Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata unguwa, kashi na 11. Bayan fitarsa gida, bai zame ko ina ba sai gidan su Mahi, don yana son ya samu baba ko Siddiƙu a gida, duk da bai da tabbacin baban zai saurare shi. Yana zuwa ya ja ya tsaya a ƙofar gidan, kamar ɗan dokan da aka ba aikin kama mai laifi. Siddiƙu ne ya fara fitowa daga gidan, riƙe da buta, yana shirin wanke fuskarsa. Da alama tashinsa kenan daga bacci. A'a, Irfan, kai ne tun da sassafe haka? Ya faɗi cike da mamaki, duk da bai kamata ya mamakin ba. Domin dai a yadda Irfan ke matuƙar son Mahira, zai iya yin abin da ya fi hakan ma. Ni ne, ina kwana yayanmu? Murmushin yaƙi Sadiku ya. Lafiya ƙalau Malam Irfan, me ke tafa da kai? In ce jiya na yi maka bayanin komai, bai kamata ka dawo nan ba. Ka dai gutsura min bayani, amma baka bani cikakkiyar hujjar da ta sa baba ya kora min mata ba. Ya faɗa a sanyaye. Janyo hannunsa Sadiku ya suka shiga zauren gidan. Ya tura ƙofar ɗakinsa da ke zauren suka shiga, sannan ya sake hannunsa. Yauwa, zauna a nan mai magana a sirrance. Sadiku ya faɗa yana nuna masa gefen katifarsa. Wani irin laifi Mahi ta aikata a baba, har ya kore ta daga cikin rayuwar ahalinsa? Irfan ya tambaya tare da kafe Sadiku da manyan idanunsa. Sadiku ya ajiyar zuciya, sannan ya ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Duk yadda na kai ga san ɓoye maka gaskiya, wata rana za ta bayyana. Har gara ka ji daga bakina. Mahi jini na ce, amma ta yi abin da ko dabba da ke rayuwa a gidan nan ba ta yi ba. Ya ɗan tsagaita yana karanta yanayin Irfan. Har yanzu ban ji laifin da ta yi ba ai. Me kake ci na baka na zuba? Yanzu zan kai ka filin sukuwar. In dai za ka hau dokin da zai tabbatar maka da abin da kake son ji. Irfan bai sake cewa komai ba, ya dai masa ƙuri da ido, kamar ya ga wata baƙuwar halitta. Sadiku ya ci gaba. Mahi ta ɓata kanta ne da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Daga ƙarshe ta biye wannan lalataccen yaron na unguwar da Garma, shi ne ya ɗora ta a wannan turba, kuma ya lalata mata rayuwa, daga nagartacciyar yarinya zuwa mazinaciya. Dan da Sadiku ya fara magana, Irfan ya suman zaune, tuni ya daskare a gurin. Kalmar Sadiku ta ƙarshe akan mahinsa ita ta fi cakar masa zuciya. Mazinaciya. Wa iyazu billah. Cikin barin baki ya ce, haba yayanmu. Na yi tunanin idan kowa zai kama raɗa ko jita-jitan magulmata, kai ba za ka kama ba. Shi kuma baba kawai sai ya yanke hukunci ba tare da ya yi bincike ba. Murmushi mai ciwo Sadiku ya yi, kafin ya girgiza kai ya ce, ka yi tunanin wani ne ya faɗa mana? Eh mana, na san ba zai wuce sharrin mahasada ba. To ba wani ne ya faɗa mana ba. Dubinta ce kawai ta cika. An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Ranar da asirinta ya tono, da kaina na bi ta a baya bayan ta fita da shirinta na makaranta. A nan na gane wa idanuna abin da har gobe ya kasa ɗaukewa daga maɗaukar hoton idanuna. Irfan ya jijjiga matuƙa lokacin da yake sauraron wannan labari da ya kasance mafi muni da ya taɓa ratsa masarrafar sautinsa. Ya dafe saitin ƙirjinsa tsawon wasu daƙiƙu, ya kasa cewa komai. Kafin daga bisani ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, ya ce, yayanmu, yanzu ina kake tunanin zan same ta? Ina ma a ce na sani Irfan, da na riga ka zuwa. Na yi nadamar bayyanar da wannan sirrin ga mahaifinmu. Da na san haka za ta faru, da na binne wannan sirrin a raina, sannan na samo wa ƙanwata mafita. Ya faɗa yayin da yake ƙoƙarin shanye ruwan hawayen da ya taru a idonsa. Ba ni adireshin mayaudarin saurayin nata. Mai yiwuwa in samu wata fitila da za ta haska min inda zan samu matata. Ya miƙe, bayan ya karɓi adires ɗin ya fice. Sadiku ya girgiza kai yana jinjina irin girman soyayya da Irfan yake yi wa Mahira. Duk da wannan barna da ta aikata, har yanzu baya ganin laifinta, kuma bai janye ƙudurinsa na aurenta ba. Zaune take a cikin mota yayin da mota take cin hanya. Ta zuba tagumi da dukkanin hannayenta guda biyu. Hawaye ne ke ta tsere a kumatunta. Bata damu da ta share su ba. Sosai ta zurfafa a kogin tunanin rayuwar da za ta fuskanta bayan rabuwarta da ahalinta. Baiwar Allah, me ke daminki? Wata siririyar murya ta ratsa masarrafar jinta. Ta ɗago ta share hawayenta. Mai rabon shan duka, masu iya magana suka ce wai baya jin kwaɓa. Yarinya, da ma kin haƙura da wannan zancen, don ku wannan yaron ya miki nisa. Halliru ya faɗa. Sofi ta yi murmushi. Me yasa ka ce haka ɗan uwa? Saboda zuciyarsa a kulle take kirb, ma'ana dai wata ta yi miki shiga sauri, ta riga ta kafa tutarta a birnin zuciyarsa. Wani murmushi ta sake jifarsa da shi, kana ta ce ba daga nan take ba. Na tabbatar da cewa zan iya rikito da tutar ta ta ƙasa har ma ne galaba a kanta.
Shikenan dai, na gode. Daga haka ta juya ta bar gurin ta kama hanyar gida. Tana tafi tana murmushi ita kaɗai, kwakwalwarta na hasko mata yanayin zaman soyayya da za su yi ita da tauraron zuciyarta. Ba ta yi aune ba ta ji an dafa kafaɗarta ana faɗin shegiyar gari, daga ina kuma haka? Waigowa ta kai dubanta ga mai magana, ta wadata fuskarta da murmushi. Ka ga da kalin majina a hauka a zame, ka hau mutum ka zauna daidai, didda ƙanin Iblis, idan baya kusa kai ne ɗan aikensa. Ya yi dariya sosai, zancen ki dutse ‘yar hannu, amma fa yanzu na fara laushi. Ita ma dariya ta sheƙe da ita, kana ta ce kowa ya tuba don wuya ba lada, yanzu dai me ka zo yi unguwarmu? Wallahi na zo duba wani abokin babanmu ne ba shi da lafiya, a nan layin yake, so har ma na fito za mu juya gida ne yanzu. Ni ma dai gidan za ni yanzu, sai mun ja mai gurin fatin Bili Lokensi. Ta ɗaga masa hannu sannan ta juya. Ok, bye. Shi ma yana ɗaga mata hannu, kowa ya kama hanyarsa. A ƙofar gida ta tarar da baba, yana hango ta ya haɗe gidan sama da ta ƙasa. Jikinta ya hau ɓari kamar an kaɗa mata mazari. Ƙafafunta suka shiga harɗewa. Ji take kamar a ce mata ket ta ruga da gudu. Amma ta kwana da sanin cewa bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Dalili kenan da yasa ta matsa bakinta na motsi. Baba, barka da hutawa. Ya zuba mata hararar da ta sa ‘yan hanjinta suka hautsi ne. Daga gidan uban wa kike da ranan nan? Ya ƙara tamke fuska. Baba, dama na je. Ta kasa ƙarasa zancen. Dama kin je gidan uban waye? Ko dai daga wurin yawon karuwancin naki kika dawo? Ko da yake komai kuka yi ku yas ba, gado ne kuka ɗauko. Mahaifiyarku nan babu yawon ta zubar ɗin da bata yi ba, har Kajara take zuwa. Kun ga kuwa can ne ƙarshen matattarar 'yan tasha. Babu yadda mahaifiyata bata yi ba amma na ƙiji. Dama 'yan magana sun ce kowa ya ƙiji ba ya ƙi gani ba. Haka nan mai rabon shan duka baya jin kwaɓo sai ya sha. Sosai maganganun baba akan mahaifiyarta suka daki zuciyarta. Ko kaɗan bata ji daɗi ba, duk da ta samu labarin ƙuruciyar mahaifiyar tasu bata yi kyau ba. Amma kuma menene, ai uwa uwa ce. Sai dai babu bakin mai da martani. Da haka ta raba shi za ta wuce a tsorace, yayin da shi kuma ya kawo mata mangara ta kauce, da gudu ta ƙarasa cikin gidan. Hani ta fito daga banɗaki kenan suka yi aron gama, goshinsu ya haɗu da juna, ƙum. Ah! Suka yi ƙara a tare. Cikin raɗaɗin gamuwar Hani ta ce, wai me yasa kika tsane ni haka ne, Sofi? Ki yi haƙuri Hani, wallahi baba ne ya koro ni. Kin san masifarsa dai. Ta faɗi a kiɗime tana waigen bayanta. Allura ta tono garma. Bayan wata 2, Hani ta fara laulayi aka rasa gane kanta. Kullum zazzaɓi mai zafi take kwana, ga yawan amaye-amaye. Duk abin da ta saka a bakinta baya tsayawa, sai ta amayar da shi take samun salama. Babu yadda mahaifiyarta bata yi da ita ba akan su je asibiti, amma fafar ta ƙi, domin tana jin tsoron kada garin bincike allura ta tono garma. Sai faman shan sassaƙe da ganyayyakin itace kawai take kamar wata 'yar mai ganye, amma duk a banza. Ko da baba ya ga ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ya tsananta akan cewa lallai sai sun je asibiti. Ganin tana munƙi-munƙin zuwa, ya ji a ransa cewa tana ɓoye wani abu ne, don haka wata rana ya tasa ƙeyarsa a gaba, ita da mahaifiyarsu suka je asibitin gwamnati. Gwajin farko aka tabbatar musu da cewa tana ɗauke da juna biyu ne. Tashin hankali gobara gemu. Jin wani labari ya saka Hani ta ɗora hannu a kai ta saka ihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni jikar mutum huɗu. Inna ta faɗi tana ɗora hannu a kai tsabar firgici. Baba Mudi kuwa tun kafin Hani ta rufe bakinta, ya samu nasarar gwabje mata baki da iyaka ƙarfinsa, har sai da haƙorinta ɗaya ya fara girgidi, yana fitar da jini sosai. Sai kururuwa take. Likita ko na ganin haka ya shiga rarrashin Baban Mudi, har ya samu ya kore su daga ofis ɗinsa, gudun kada su tara mai jama'a. Dan a cikin haraba asibitin, baba yake dukan Hanifa da iya ƙarfinsa, yana bambamin bala'in shegiya karuwa, matsiyaciya wacce ta yi gadon gantala a gurin uwarta. Ne za ki zubarwa da mutunci a gari? Cikin shege a gidana? Ya ci gaba da dukanta. Inna ta matso ta shiga tsakani. Ita ma ya kai mata mangara a kumatu, dole ta kauce ba shiri. Haba Mudi, wannan wani irin tona asiri ne kake mana? Don Allah ka yi haƙuri mana. Ko me za ka faɗa ko ka aikata ka bari har mu je gida tukunna. Cikin muryar kuka in nake bashi haƙuri, amma bai saurare ta ba. Wasu siraran mutane daga cikin waɗanda ke tsaye a gun suka matso suna bashi haƙuri. Wani dattijo ya ce, ka yi haƙuri bawan Allah. Idan rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Ka san me ta yi ne? Ya faɗa a kufula yana kallon tsohon. Sai huci yake kamar wani kumurci. Kuma me ta yi, ai ya kamata kai mata uzuri ku je gida. Kuma ba dan abinka ba, ice tun yana ɗanye ai ake tankwara shi.
Da kyar da su goshi suka ƙwace ta a hannun Baba Mudi, suka tare musu Napep, ita da Inna suka shiga, shi kuma ya hau wani mashin ɗin. Ina take matsiyaciya, ƙaramar karuwa, yau ko ni ko ke a gidan nan. Da wannan furucin ya shigo gidan a maimakon sallama. Jin sautin muryarsa ya ƙara kiɗa Mahani, har ta ji ta yi nadamar dawowa gidan. Shi kenan na shiga gaɗi, yau na san sai na fi gyaɗa kaɗuwa a gidan nan, ku cece ni. Idan ana cin ƙasa. A motarsu da ake yi wa kirari da shiga ba biya, fita da Allah ya isa suka jefa ta. Sauran 'yan sandan suka ɗare cikin hanzari. Direbansu wanda shi ma yake sanye da kakin 'yan sanda ya tada motar. Maman Fa'i sai ihu take tana dakatar da su, amma ina ko sauraron ta basi ba. Bayan motar ta wuce, sauran mazauna gidan na Bargaja suka juya ciki. Wasu na dariya, wasu kuma suna jajanta mata faruwar lamarin. A gurin ta ci gaba da tsayawa cikin tashin hankali. A bayyane ta ce, ni yanzu ina zan sami ita kenan? Wace hukuma za su kai ta? Wani matashi na unguwa da ke tsaye a bayanta ya girgiza kai. Cikin tausaya ta ko zuwa gabanta ya ce, mama, ki yi haƙuri da abin da ya faru. Amma ni na san inda za su, tun daga sunan station ɗinsa a jikin motar. Yaro taimaka ka faɗa min sunan gurin. Ta faɗa tana share hawaye. Guza station da ke unguwar Saminaka, a can za ki same su. To, na gode. Amma kamun alfarma ɗaya don Allah, ka jira na shiga gida na fito, sai na tare abin hawa ka kwatanta masa gurin. Lokacin ana gab da sallah magariba, ta juya ciki. Bayan 'yan mintoci ta fito ta sami yaron yana jiranta. Tana fitowa ya tare masa abin hawa suka shiga. Ba su zame ko ina ba sai Guza station. Yana nuna mata ƙofar shiga gurin ta biya mai Napep ɗin, suka juya da saurayin cikin gari. Ita kuma ta bazama ciki tana rarraba ido. Tunda take a rayuwarta bata taɓa taka sawayenta cikin police station ba sai yau. 'Yan sanda ne ke ta kai kawo daga haraba zuwa ciki. A bakin kanta ta tsaya, Ƙofar Adamu ya ce, me ke tafa da ke? ‘Yata kuka kame, shi yasa na biyo sau. Ya sunan ‘yar taki, kuma me kike so yanzu? Ya tambaya a tsaitsaye. Sunanta Fa'iza, kuma na biyo sawu ne don jin abin da yasa kuka je har gida kuka kama ta. Ta amsa cike da tsiwa. Da ya ɗan sandan da ke tahowa daga nesa ya ƙaraso yana tambayar Ƙofar Adamu abin da ke faruwa. Adamu ya masa bayani. Ya gyaɗa kai. Oke, Hajiya an kama mana ƙarar ‘yarki ne akan yunƙurin kisan kai da ta yi. Maman Fa'i ta zaro ido ta daki ƙirji. Kisa! Na shiga uku ni ‘yarsu, jikar Mado. ASP Ashiru ya gyaɗa kai, ƙwarai kuwa, wata mace ‘yar unguwarku ta shigar da ƙarar cewa ‘yarki na yunƙurin kashe ‘yarta. Ta shiga girgiza kai. Ba gaskiya ba ne yallaɓai. Duk zuciya irin ta Fa'i, na san ba za ta yi yunƙurin kisa ba. Wace mata ce wannan? Sunanta Iya Suwai ba, ‘yarta kuma Sakina. Za ki iya zuwa ki ga ‘yar taki tana sel. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice daga station ɗin don yin alaula. Ta ƙarasa ciki da hanzari a lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Fa'i na ganin ta ta rusa kuka tana faɗin, kin ji ko mama, za a baibaye ni da igiyar shari? Daga ɗan faɗan na ɗazu da muka yi? Hawaye fara sauka a kumatunta. Bata taɓa rayuwa ko da ta minti 5 bace a tsare kafin yanzu. Shi yasa na ce miki kar ki kula su. Kin san Iya mai bakin aku tafi kowa iya gulma da kutun gwila a unguwar fitilar sharri kenan. Maman ta faɗa tana kallon ta cikin tausayawa. Fa'i ta share hawaye. Mama ai na tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Ai gashi nan, garin ki saka aya a fargaba, kin rasa haƙorin tauna wata tsakuwar. Ta faɗi tana share hawaye, sannan ta ce kar ki damu, zan je in samu Iya in ji dalilinta na ƙulla miki sharri. Ta juya ta bar Fa'i tsaye a cikin sel. Lokacin da ta dawo gurin kanta, an riga an sallame sallar magariba. A nan ta tarar da Iya mai bakin aku. Ta harare ta sama da ƙasa, sannan ta matso tana faɗin, Iya mai ‘yata ta miki kika sa aka kama ta? Iya ta yi ‘yar dariya daga inda take zaune shirin kamar rumfa. Ta ce ki tambaye ta mana ki ji. Ko da yake ba buƙata, tunda a gabanki ta shaƙe min ‘ya tana yunƙurin kashe ta amma biki magana ba sai yanzu. Sakina ta birtsino baki. Wallahi Iya tana ɗaki lokacin, kuma ina da yaƙinin ta ji komai, amma ba ta yunƙurin raba mu ba. Shamsiya ma ai shaida ce. To ta Allah ba taku ba, kuma insha Allah sai Fa'i ta fita daga wannan tarkon da kuka ɗana mata, da izinin. Ba ta ƙarasa magana ba saboda shigowar Atika da mijinta. Atika ta matsa gaban kantar ta tsaya. Kofar Adamu ya ce me ke tafa da ku? Ni ma na zo shigar da ƙarar Fa'i ne saboda ta fasa min kai. Ta nuna gurin da aka mata ɗinki a kai. Yallaɓai kaga gurin. Wannan yarinyar ‘yar ta'adda ce, kowa yana da ƙurjinta a gidan. Atika, idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri, kuma ki iya bakinki a wajen nan ko ki kwashi kashinki a hannu yanzu.
Dan na yi faɗa da ke ɗazu ba shi zai baki damar da zaki wa ‘yata sharri ba. Ke ki faɗi abin da kika yi mana. Nan fa suka hau cacar baki kamar za su buga. Gana haka 'yan sandan da ke wajen suka yi waje da su tare da musu gargaɗin cewa su kula, station ne. A 'yan kwanakin nan Biba ta fara laulayi da alama tana ɗauke da ƙaramin ciki. Habibu da ya kasa gane kan ciwonta ya ɗauke ta zuwa asibiti. Gwajin farko aka gano tana ɗauke da ciki ɗan wata 3. Murna a gurin Habibu abun baya faɗuwa, kamar ya taka kan jariri. Nan fa ya shiga bata kulawa ta musamman domin ya rage yin dare da yake a kasuwa, sai ya dawo tun kafin magariba. Hakan ya damu Biba sosai, dujinta take a tauye. Shi yasa ta matsi ya daina dawowa da wuri, domin duk ya takura mata. Gashi ƙazantarta ta ɗan daɗu tunda ta fara laulayi. Shi kuma ya tsani ƙazanta, don yana da matuƙar tsafta da son ƙamshi. Shi yasa kullum yake faɗa da ita. Wata rana ya dawo gida wuraren ƙarfe 6 na yamma, ya tarar da gidan a ƙazance kamar bola cikin gari. Tun daga ƙofa ya fara ƙwala mata kira. Nona! Biba! Habiba! Haka yake kiranta da ƙarfi kamar zai fasa bangon gidan. Ta fito a tsorace tana mai da numfashi. Haba mana, wannan kiran kamar zaka fasa min dodon kunne? Duk ma ka tsorata ni wallahi. Ya harare ta, ita kuma ta numfasa tana faɗin ba dan ni ba, ko dan yaronka da ke ciki na, ai ka sassauta. Ka san ba a san mai ciki tana tsorata, zai iya shafar lafiyar yaron da ke cikinta. Kalamanta sun sanyayar masa da jiki, domin Allah ya jarabce shi da son yara. Gashi tun daga kan Salma, yau shekara 5 kenan, ba su kuma samun haihuwa ba sai yanzu da ba su sa rai ba. Da haka ya wuce ta zuwa ɗaki ba tare da ya ce mata komai ba. Ta same shi a cikin ɗakin ta zauna tana murmushi. Ka yi haƙuri, ban faɗa don na ɓata maka rai ba. Ya wuce, ya amsa a taƙaice. Ta ƙara wadata fuskarta da murmushi. Kaɗan yi murmushi mana. Maimakon ya bi umarninta, sai ya ƙara tamke fuska, ya ce Biba don Allah yaushe za ki gyara ni ki daina ƙazanta. Da can lokacin da muka yi aure ai ba haka kike ba. Me ya canza ki? Cikin yanayi na damuwa ta ce ka yi haƙuri, ayyuka ne suke min yawa. Ga kula da yarinya, ga aikin gida da girki, shi ya sa. Da can kuwa ban da kowa, amma insha Allah zan gyara. Sai a yanzu ya sake fuskarsa ya ce to ko ke fa? Ki tuna Habiba ‘yar gayen da na sani a da, ina so ki dawo da ita. Ta yi masa murmushin yaƙe, a ranta ko cewa ta yi masifaffe. Allah ya nuna min ran da zaka daina dawa da wuri. A fili ko cewa ta am mai gida, wai yanzu ba kwastoma ne da yawa kamar da? Me kika gani? Ya waigo yana dubanta. Na ga ka daina kaiwa dare ne kamar da. Ya faɗaɗa murmushin sai yana faɗin akwai kwastoma sosai fiye da dama. Ina dawa da wuri ne don kawai na kula da ke, musamman saboda wannan. Ya nuna cikinta. Ai kuwa na gode, amma duk da haka ya kamata ka dinga tsayawa har zuwa ƙarfe 9 ko 9:30, don na lura cinikin dare ya fi tafiya. Ni zan aika gida sai ƙanwata ta zo ta riƙa taya na ayyuka, kaga shi kenan. Da faɗi tana murmushin yaƙi. Ya amsa mata da to, zan duba. Ba ni abinci na. Da tashi ta miƙo masa abincin, ya janyo Salma kusa da shi suka ci tare. Bayan wani ɗan lokaci, Habibu ya ci gaba da jima'a a kasuwa, Biba kuma ta ci gaba da sagoginta na yawace-yawace. A gefe ɗaya takan aiki Salma gidan Baba mai ice sayan wani abu, irin su daddawa, magi da sauransu. Inda shi kuma Baba mai ice ya yi amfani da damar ya ci gaba da lalata mata yarinya ba tare da ta sani ba. Kuma duk lokacin da Salma ta yi yunƙurin sanar da ita, sai ta gwasale ta ba tare da ta bari ta yi magana ba. Bayan watanni 6, Biba ta haifi ɗanta kyakkyawa. Murna a gurin Habibu ba a magana. Yau dai ya samu magaji namiji. Ranar suna yaro ya ci sunan Salman. A gidan yaya Hanna aka yi shagulgulan suna, kasancewar ita gidanta bai da girma sosai. A haka Biba ta ci gaba da renon yaronta cikin kulawa da taimakon matar babanta har zuwa lokacin da ta yi 40. Bayan wasu watanni, Habibu ya bijiro da zancen ƙara aure. Nan fa Biba ta tuma tara bata taɓa ƙasa ba, ta ƙeƙashe ido kan cewa bai isa ba. Wata rana ta same shi zaune a falo yana rungume da Salim, ta tsaya a kan shi ƙiƙam. Habibu, ni ba ban fahimci wannan abun ba. Duka duka yaushe ne muka yi auren da zaka tsiro da wata maganar banza? Me ka rasa a rayuwar aurenka da ni, da har wannan tunanin ya shige ka? Ta faɗi tana ta huci kamar macijiya. Bai tare numfashinta ba, har sai da ya bari ta gama sauka. Sannan ya ce na rasa tsafta a gidana. Ba kya kulawa da yarana yadda ya kamata. Ni kaina bana samun kyakkyawar kulawa da ta dace. Me yasa ba zan yi tunanin ƙaro aure ba? Haka ka ce? Eh, haka na ce. Ya mayar mata da amsa yana kallon ta a ɗage. Ta juya tana jan tsaki tare da faɗin ayi mu gani idan har tusa za ta hura wuta. Za ta hura kuwa, har ma a yi sanwa a kwashe a ci.
Ta tsinto muryarsa yana faɗa yayin da ta je ƙofar shiga uwar ɗaki. Tabbas, wannan shine mataki mafi dacewa da ya kamata a ce Habibu ya ɗauka. Don mata irin Biba, ba matar da za ka aje ka dogara da ita ba ne. Gara a ce kana da inda ake kwantar maka da hankali. Abokan hira, da akwai kwaɗafa, akwai cakwakiya da yawa da suke faruwa a rayuwarmu, akwai kurakurai da yawa da muke yi, kuma daga baya sai mu riƙa ganin kamar laifin wani ne ba laifinmu ba. Mafi yawan mata maza suna ƙaro musu kishiya ne saboda irin halayyarsu, kuma wannan izina ne da ya kamata a ce mun duba mun gyara. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin wani darasi zai zo mana da shi. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.